أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu 1 ga watan Ramadana yau ɗin nan, wata na tara na shekarar musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1442. Dama an neme ni in yi magana, ko kuma ana so in magana ne akan abin da ya shafi zubar jini ga mai azumi. To, shi zubar jini ga mai azumi ya kasu kashi biyu. Akwai zubar jini wanda aka bi ɗaya a yi ga jiki ne, kil misali a ce a ɗibi jinin jiki ne a sama wani lokacin azumi. Lalura na iya bijirowa da haka nan. To wannan ga yadda malamai suka ba da fatawa, tun da ceton wani rai za a yi, wannan musulunci ya rangwame kan haka. Akwai kuma zubar jini wanda yake haka kawai, kila ta wani accident na an tunkuɗe shi ko ya tunkuɗa ko ya ta'ammuli kila da wani abin kaihi ya yanka jiki ne, ya gwabce bai sani ba, ya faɗa wani wuri na jikin shi jini ya hito. To shi kuma ana kula da wannan. To duka wannan dai, wato bisa ga ijtihadin da malamai suka yi, to ba abu ne da ka walwale azumi ba, domin ba jawo shi da gangan ba. Wato kamar yadda ya zan sun ba shi fita irin ta wanda ya ƙaho ga azumi don lalurar rashin lahiya, ko kuma haɓo ya taho mishi wanda aka ce mara'af, haka kawai shi haɓo yakan zo ma mutum. To akwai wani littafi na da ake kiran shi Fiqhul Islam fi Dawil Kitabi was Sunna. To cikin wannan littafi, wato shahi na 933, ya kawo abubuwan da daga cikin abubuwan da yake suna da wanda ba azumi bai karya saboda shi, akwai irin wannan zubar jini ko bai zubar jini ya hito, ya lisa irin su haɓo, ko wani abu na ga hauren ka, tsakanin haurenka ya wuce ga bakinka ka haɗe shi. Ya dai ka abubuwa sun kai da yawa waɗanda yake to suna cikin abin da yake abubuwan da ba su walwale azumi. Saboda haka kama abin da shahiyyan ƙaho, da in ka dibi ƙaho, ai ɗan mutum a fitar mishi jini na ga jiki ne, wanda yake Buhari ya kawo hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho lokacin da yake da ihrami na aikin hajji, lokacin haramin hajji da kuma lokacin azumi. Kuma sahabbai irin su Abdullahi dan Umar, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauransu, duka dai an ga sun yi ƙaho lokacin azumi, wanda yake wannan ta hanyar hitar da jini ne. To wannan a taƙaice dai, kuma an tambaye dan Abbas, ya ce to in dai ba a jin tsoron canzawa wanda an kawa wannan ƙahon fitar mishi ga jini ga jiki, to wannan bai zama wani abu. Don haka fitar da jini ga jiki to ga mai azumi, musamman lokacin azumi, shi kan cikin Muwaɗɗa ya gina babi da ya taho ma ja a fi hijamati sa'im, fi hijamati sa'im, wato ga abin da ya shahi abin da ya zo game da mai yin ƙaho ga azumi. Muwaɗɗa ya gina babi akan haka nan. To sannan kuma ga wanga littafin na Fiqhul Islam da dai sauran littafai duka suna magana kan irin waɗannan abubuwa waɗanda yake dai kai ka biɗa hisan ma ko haka ɗaya hito maka. In dai ka biɗa hisan maka shi, to akwai wace hanya ka bi a hisan ma jinin? Shin ta hanyar ƙaho na don neman waraka da ciwon da kake da shi, ko wani zaɗi ba jininka a sa mai ga jiki?
To ta waɗanga hanyoyin duka, in dai ga mai azumi ne, to an nuna azumin mutum bai samu matsala ba. Ko kuma wani tasarrufi ya kai da wani makami bisa ga wani aiki, wannan makamin ya yi ta'adiya, ya kore shi, ya gwalbatai, ya hisa mai jini. To wannan abu in dai ba da gangan ba ne, duka an yi magana cewa yana cikin abin da an kai rangwame ga mai azumi, bai lalata azumi. Kamar abin da shi ma haɓu kai ne, duk shi ma jini na da kai to mutum ba tare da sani ne ba. To wannan abu dai duka abu na da an kai rangwame ga mai azumi, azumin shi bai yi komi ba. Suna cikin abubuwan da yake azumin mutum bai taɓuwa game da yinsu. Saboda haka, kamar yadda shi mai fiqhul Islami ya ce, Mukhtasar Fiqhul Islami fi Daw'il Kitabi was Sunna da mun ka ambata can harko, na wani shehin malami da aka ce ma Muhammadu Ibrahim, to ya cikakken bayani game da abin da ya shahi irin waɗannan matsaloli, ya kidan su. Don haka fitar jini dai, in dai ta haka ɗaya fito, ba kai kai da gangancin jawo shi ba, kai mai azumi, to azuminka lahiya lau yake. Amma in kai kai da gangancin jawo shi, to shi na malamai ka magana cewa to nan mutum zai ranka azumi, ba ambata babin kafara ba, sai dai ya ranka wannan yinin da ya gagganta abin nan, ya daganganta jawo shi, wanda yake kuma dai abu na mai waya haka dai mutum ya abin nan. Da yake wasu na irin haka wasa, irin waɗanda ba su san ciwon kansu ba, shi tsaga jiki ne don a nuna rai ne ya ɓaci, shi sa wani tsaga jiki ne ko reza ko wata yuƙa haka da gangan. To kaga wannan in haka, to shi abin da kawai zai yi, zai ranka azumin nan don ya yi dagangancin hidda jini ga jiki ne, kamar wanda ya daganganta jawo haɓuna abin ga amai ne. Amma dai in babu wani daganganci haka dai, ta hanyar ba da gudunmuwar jini ne bisa ga ceton rayukan wasu, ko kuma ta hanyar haka ɗaya haɓo ya taho mishi, to wannan ko kila ya yi wani tuntuɓe haka kawai jini ya zo, ko ya yi wani tomashi an ka tsaga mai, wasu ka ce alfasdu, don jini ya hito, wannan duk dai bai ɓanna azumi. To wannan shi abin da aka nemi in yi magana a kan shi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.